Wanda bai da tunani, ka san shi? Eh, Allah bai da hankali, Allah bai shawara. La yus'alu amma yaf'alu, fa'alun lima yuridu. Mai Kurdabi yana cewa ya fa'alu fil makhluqi ma yasha wa hukmuhu sarra wa darra, jalla an tamthili wa tashbih wa an makanin. Ba ruwan shi. Sai ka zama kasun gurmin jahili, ɗanka kuma ya zo ya wuce ka. In banda yin Allah, wa zai yarda da haka? Kuma ka ce kana ma ɗan naka jayayya, ka shiga wahala. Kai ka haifa, amma in baka yarda da shi ba, a gabanka sai a zo a wuce, ɗanka ya cire takalmi a gyara, kai ko naka a ture shi gefe. Allah bai ci daga naka ba. To sai mene? Ka isa ka je ka ce ma Allah dole ai maka? To kaga Allah ya ije abu ya girmama, kai ma girma ka zauna lafiya. Amma Allah ya girmama abu ka ce kai baka yarda ba, mu je zuwa. Ai gaggawa ba ta saurin zuwa, sai dai sannu sannu. To mu bi rayuwar mu sannu sannu. In ka bi shi sannu sannu, wallahi tallahi sai ka huta. Shi yasa Allah ya annabi, kaga annabi a tafiya bai sauri, a magana bai sauri, a aiki annabi bai sauri, komai na shi huwaina sannu sannu kawai annabi yake, bai gaggawa, bai sauri. Da za ku haɗa tafiya da annabi, shi tun da Allah ya yi shi bai taɓa sauri ba. A wuri ɗaya ne annabi ya yi sauri, ita ma saurin rama sassaka yi a Makka. In dai kana so ka ga ɗan saurin annabi cap cap cap, sai ka je Makka. An je tsakanin Safa da Marwa, tsakanin tandayen nan, a nan ne kawai annabi ke sauri. Ita ma don shari'a ta ce a yi a wurin, in ban da nan ba inda annabi yake gaggawa. Amma kuma ba a haɗa tafiya da shi. Annabi shi kaɗai yake tafiya da ƙafa biyu, amma mu da ƙafa ɗaya muke tafiya. Kowa ka gani ƙafa ɗaya ne, ɗayan janta kake yi. Da zarar inda ka ce ba ɗayan, sai ka ga mutum ya zama gurgu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kafan shi ɗaya ba ta jiran ɗaya, tare yake ɗagawa, tare yake ijewa. Shi Ibrahim yana cewa wal mashi fihi taqalluqu. Ma annabi yana tafiya, za a gan shi kamar yana saukowa ne daga bene. Shaf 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 shaf. Idan annabi ya ɗaga hannun shi haka, ko ya shafa maka kai, ko ku gaisa, ko kai waye, in ka je anguwanku wallahi sai an gane annabi na nan. Ko gaisawa ya yi da kai, sai ka kwana 3 ana jin kamshin annabi a anguwanku. Gaisawa kawai. Kuma annabi gashi ba girman kai. Wata rana annabi ya zo yana da wani uzuri, zai je anguwa, sai ga wani yaro ƙarami. Yaron ma bai gama kaiwa wannan yaron ba, wani yaro ne ƙarami kawai sai ga annabi. Yana zuwa ya ga annabi sai ce, "Yawwa, abokina Muhammadu." Ina ruwan yaro? Sai annabi ce, "Mun abokina." Sai ma annabi haka, "Kawo hannunka." Annabi ya bashi ko sai suka gaisa. Sai shi yaron sai haka ya riƙe hannun annabi. Da ya riƙe hannun annabi sai ya ce ma annabi, "Ka gani, dama akwai abokina, wani yaro na anguwanmu, daga nan yana can anguwan Fatika. Dama ina so in je in duba shi in gaishe shi, ina neman wanda zai raka ni, amma tun da kaka zo mu je." Yaron nan ba ya riƙe hannun annabi, suna tafiya suna fira da shi da annabi yadda ka san babban mutum. Suna tafiya, ya riƙe annabi, ana fira ana fira. Da aka je gidan mutumin, gidan siyara, ana zuwa sai ya ce, "Kai, na manta ba nan gidan ba ne." Annabi ya ce, "Mu je gaba." Daga anguwan Batika sai aka yi Kwarbai. Da aka je Kwarbai, yaro ya ce, "Kai, na manta ko ba nan ba ne, anguwan Magajiya ne." Sai aka rusa can. Yaron nan sai da aka kara da Madina, sai yaron ya ce, "Kai, ni na mance da gidan, mu je ka mai da ni gida." Ana zuwa ƙofar gidan sai ce, "Annabi, je ka gida sai gobe." Annabi ya ce, "Na gode, sai da safe."
Kai za ka iya haka? Kuma wai kana son.